Banda na gol, na gol mata yawa. Amma ka'idan shine idan ka rubuta ayan Allah a jiki ko sunan Allah a jiki ko sunan Annabi Muhammad a jiki, To ka tabbatar da cewa zoben baka shiga waje mai najasa da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yin hakan kuma bai zama laifi ba dan ka rubuta aya na tsari ko na dafa'i ko na jalabi a jikin zobe, wannan ba illa ba ne. Zoben Annabi Sulaiman alaihi salam, ai a jiki a rubuce yake sunan Annabi Muhammad a jiki.
Sallallahu alaihi
Wannan bai zama illa ba. Duk annabawa da ka sani a hannunsu akwai zobe. Kowane annabi, asalin zobe ma an fara saka shi a hannu ne a zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda yanzu akwai rubutu a jiki ɗin. Amma sauran annabawan kafin zuwan Ibrahim akwai zobuna a hannunsu. Shugabanmu alaihi salatu wassalamu ya sa zobe, amma na azurfa ya sa, ina fata an gane. To za ka iya sa wani abu a jikin zobe, matuƙar wannan abun za ka iya tafiya da shi waje mai ɗahara ba mai najasa ba, ina fata an gane. Masha Allah.
Tambaya na biyu, akramakallahu. Za ka ga mutum idan ya tashi aure zai ba da suna, a duba masa biriji ko ya ne, akramakallahu? Shin wannan abin ya tabbata ne a yi shi ko kuma dai kawai ya ne, akramakallahu?
Yana da kyau. Ina fata an gane. Domin kar ka je ka auri mace mai farar kafa. Yi mana. Yanzu zamani ne na ilimi, ina fata an gane. In za ka yi aure, wannan ni shawara ta kenan, ka ba da sunan yarinyan. In ma ba za ka iya ba, ka ba da sunan yarinyan da sunanka, a bincika maka, a ga taurarinta da naka ya yi daidai kuwa. Ba auren da za ka sha wahala ba ne? Ina fata an gane. Domin aure, akwai auren da sai dai ku yi ta haihuwa, amma ci da sha ma da kyar. Kaga taurarin bai yi muwafaka ba. Nahisi ne auren, a shariki ne, nahisi ne a shariki. Ina fata an gane. Ko da burjin ya yi daidai, shariki in bai daidai ba, sai kaga wani auren akwai ta samun kuɗi amma akwai tashin hankali a ciki. Eh, wannan ta cikume ka, ta kona maka kayan ka, kai ta yi menene, kullum ba zaman lafiya. Kaga sharikin shi ma bai yi kyau ba. Amma burji yayi kyau, shariki yayi kyau, ka fita daga cikin nahisanci, kuma ka fita daga cikin dukkan wani abin da ake nema na ka'ida na qawaid yani shahabiyya. Ka shiga cikin jumla waɗanda suke aure sa'idan aure kenan. Burji yayi kyau, shariki yayi kyau, ina fata an gane. Ba mumtajizi ba ne auren, sannan ba auren nahisi ba ne. Sunanka da sunanta da sunan mahaifiyarta yayi muwafaka kenan. Taurarinku akwai arziki, akwai haihuwa, akwai zaman lafiya. Ina fata ana ganewa. Ka duba ka gani, akwai auren da in kai talaucewa za ka yi, in ma kana da kuɗi da. Akwai auren da in kai, wato baka da kuɗi, amma tun daga neman auren za ka fara samun alamun hangen hanyoyin na kuɗi. Ina fata an gane. Kuɗi za ka ta samu har ka yi auren. Daga nan ka fita cikin masifa kenan, ka yi aure sa'idin aure kenan. To wannan ilimin yana da kyau ko baya da kyau? Yana da kyau.
Shine tambaya.
Ai ilimi ne. Jahili bai sai ya bincika ba ai. Ba harka ce ta jahilai ba, ina fata an gane. Wani zai iya ce maka, a wannan bai tabbata a sunna ba, kar kai a kai. Forget. Kai abin da zai fidda kai matuƙar baka fita addinin ka ba, ina fata an gane. An raba mutane da alkhairi da yawa fa a sunan sunna ɗin nan.
Gaskiya.
Wallahi, wallahi, wallahi duk musulmi dan Ahlus sunna ne.
Gaskiya ne.
Duk musulmi dan Ahlus sunna ne. In dai ma mamarka ta sunkuya ta haife ka, matuƙar musulma ce ita, matuƙar an ɗara raɗa maka suna irin na musulunci, matuƙar kana sallah kana azumi, matuƙar in an ce Annabi Muhammad zaka ji sallallahu alaihi wasallam a bakinka, kana nafila, kana ziyara, kana addu'a, kana duk abin da aka faɗa kana yi, babu Ahlus sunna da ya wuce ka. In ka ga dama ka bar gemu, in ka ga dama kar ka bar gemu, in ka ga dama ka sauke wandonka, in ka ga dama ka daga wandonka, duk da yadda kai sunanka Ahlus sunna ne.
Gaskiya ne.
Ina fata ana ganewa. Ba a zama Ahlus sunna da wani bangaranci, wasu ta'ifa su ware kansu su ce su ne. Man anta? Man allazi sammaka bi hadha al-ism?
Gaskiya.
Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum Balillahu yuzakki man yasha. Ina fata tazkiyatun nafsu ne, ka ware kanka ka ce kai ne Ahlus sunna, kai adalci, kai insaf. Da ka ce kai ne Ahlus sunna, wasu ba Ahlus sunna ba, da me? Da yawan sallah? A'a, sallar ku kala ɗaya ne, lokaci biyar ne. Da yawan nafila? Ba mamaki ma waɗanda kake raya musu ba Ahlus sunna ba sun fika a yawan nafila. Yawan karatun Qur'ani ne? Ba mamaki ma sun fika a yawan karatun Qur'ani. A yawaita salatin annabi ne? Ba mamaki wayanda kana kallon su ba Ahlus sunna ba sun fika yawan salatin annabi. A yawan istighfari ne? Ba mamaki wayanda kana ganin su ba Ahlus sunna ba sun fika yawan istighfari. A yawaita faɗin la ilaha illallah ne ko zikiri? Ba mamaki a zikiri waɗanda kake tsammanin su ba Ahlus sunna ba ne sun fika zikiri. Duk aiki na nagarta, in ka auna naka da nasu a insaf, a adalce, sun fika. Kaga already kai kana da'awa ne, wasu kuma a aikace sun zama Ahlus sunna, kai a da'awa ne Ahlus sunna, an barka a fanko. Ina fata an gane. Amma duk abin da aka ɗauko na alkhairi, sai ka ji wani yana cewa bai dace da sunnar annabi ba. Already bai dace da ra'ayinka ba, zaka ce kai ra'ayinka ba shine sunnar annabi ba. Sunnar annabi daban, ra'ayinka daban. Misali, ta yaya zaka zama Ahlus sunna? Misali, duk abin da manzon Allah yayi ka samu labarinsa, ka yi ƙoƙarin ka yi koyi, ka yi wannan abun. Wani mutum yana shan kankana, duk lokacin da ya sha kankana yana amai. Sai aka ce masa kankana fa annabi yana shansa kuma yana son sa. Da ya ji haka ya ce wallahi ko zan yi amai sai na sha. Sai ya ci gaba da shan kankana.
Allahu akbar.
Already kaga wannan a zuciyarsa akwai koyi da annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce ku yi aure, an nikahu Sunnati, aure sunnata ne.
sunnati.
Kamar da yadda nake, wallahi gidan rediyo in kuka yanke min wannan karatun, kaga ba sunan kowa, babu zagin kowa, karatu ne zalla. Na rantse da Allah, in aka yanke, wanda ya yanke, in ban yi Yasin 41 akan ka ba, wallahi dikin da'awa ake, ana fahimtar da mutane gaskiya, sai mutum ya yanke wa mutane karatu. Allah nan ka Yasin zan sa a Yasin. Kaga ko yanzu ba kama sunan kowa, fahimtar da mutane ake, karatu, ilimi. Yadda wasu suka jahilci tafiyar sunna din, ana fahimtarwa, amma sai ga kikkik a gidan rediyo an yanke. A biriwa kamumiya me ribanka? Hakan zai hana faɗa ne? Ya za ka yi da social media? Kai naka na gidan rediyo ka yanke, ya za ka yi da na social media? Al'umma dubunnai, wasu ƙasashe suna ji, wasu garuruwa, bayan shekara akwai shi a cikin pejin. Ya za ka yi da wannan karatun? Kai kana nan a gidan rediyon ka, a wani shago kana zaune, kana yanke karatu mutane kit kit kit. To za mu sa hannu a aikin ka kai ma. Irin namu mu ma yankewan, kai ma ka yanke, kai ma ka yi aikin ka, mu ma za mu yi namu aikin. Wannan shine ai zaman nan da muka yi, ai ba mu yi zagi ba. Tunda muka zauna mun yi zagi?
Ba yi ba wallahi.
Wallahi babu zagi, alkawari muka yi tafsirin mu babu zagi, babu kushe, amma za a faɗi gaskiya. To yadda mutum zai zama Ahlus sunna, koyi da annabi a zuciya, kaulan wa fi'lan. Aikin annabi da ka samu yayi ko zancensa da ya ba da wani addu'a, ƙoƙarin ka yin sa. Ina fata an gane. To yadda zaka zama Ahlus sunna a aikace, a aikace shine idan ka zo shiga gidanka, ka shiga da kafan dama. Kuma in ka zo shiga gidanka, ka tsaya a bakin ƙofa, ka karanta kul huwallahu kafa ɗaya, kamar yadda manzon Allah yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me amfaninsa? Annabi ya ce duk wanda zai shiga gidansa ya karanta kul huwallahu kafa ɗaya a yayin da zai shiga gidansa, a wannan lokacin za a yaye masa talauci a cikin gidansa. Kai ba ma shi ba, har da makwabtansa. Wani bafulatani da aka karanta masa wannan hadisin, dama da makwabcinsa ba sa shiri, sai ce to ni in mutum bai karanta ba ba matsala dai ko, saboda wai kar ya karanta a ba makwabcinsa ma ladan, a yayewa makwabcinsa talauce ce, a shi ba zai karanta ba saboda makwabcinsa. Fulani, Fulani, ai Fulani in ya sa ka a gaba. A Idris, kai haƙuri fa, suna nan da yawa a nan, ku yi haƙuri. Eh, wai Bafulatani ne yana tafiya da sandansa, ya sa a kafadarsa haka, ga mahaifinsa a gaba, mahaifin ya yi malu. In ya kalli kan mahaifin sai ya ciji yatsa, ina ma ba mahaifina ba ne, kan nan ya yi daidai da ka buga sandan nan. In ya daga sandan sai ya ci kai, sai ya ciji yatsa. Daga ƙarshe sai ya ce Baba, baffa, baffa suke cewa baba ai, baffa dawo baya saboda gudun tsotsayi.
Gaskiya.
To idan za ka shiga gidanka ka karanta kul huwallahu kafa ɗaya, Allah zai yayi talauci ba ma naka ba har makwabtanka. Ka shiga da kafan dama, wannan sunnar annabi ake koya maka ta wajen shiga gida. Sunna kenan amaliya, a aikace, ba da'awa ni ne Ahlus sunna ba, a'a, a aikace. Ina fata ana ganewa. Kai aure kuma gidan da zaka shiga din, kai aure zaka sa auren ba dan neman lazza ko zuhuran ismi ko shu'ura ba, a'a, kai shi ne dan raya sunnar annabi Muhammad Alayhi salatu wasalam ya ce an nikahu sunnati, aure sunna ta ce, faman raghiba an sunnati falaysa minna.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai kai kwaɗayin wannan sunnar, kai muwafaka da annabi yayi aure, annabawa saura sun yi aure, dan haka kai ma za ka yi aure ka samu zuriya da faɗin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
To idan za ka shiga gidanka da kafan dama, sai ka ce bismillahi walajina wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbana tawakkalna. Kaga sunna amaliya kauliya ta shiga ta haɗu ana already a shiga gida ka zama Ahlus sunna. Abinda annabi yayi in kai, me sunanka?
Sunna.
Ku gaya min mana, me sunanka?
Ahlus sunna.
Ahlus sunna, masha Allah. To in ka shiga gidanka, ai zaka buƙaci ka shiga banɗaki ba? To in zaka shiga banɗaki nan ma kai ƙoƙari ka yi koyi da annabi. Annabi in zai shiga banɗaki, zai shiga ne da kafansa na hagu. Kuma in zai shiga zai ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'is. Idan ya shiga kuma in zai biya bukatarsa baya fuskantar alkibla kuma baya ba alkibla baya, walakin baina zalika. An gane ai. Toilet naka in zaka zauna a kai, kar ka ba alkibla baya. In zaka yi boli, kar ka ba alkibla baya, kuma kar ka ba wa alkibla gaba. Ka kalli kudu ko arewa. Ina fata an gane. Wannan shine sunnar annabi a cikin banɗaki. Idan annabi zai fita a banɗaki, yana fita ne da kafansa na menene?
Dama.
Dama. Zai ce me? Ghufranak. Kaga already a amaliya alkauliya duka yanzu ka zamanto me? Abinda annabi yayi kai me ka zama, me sunanka anan?
Ahlus sunna.
Ahlus sunna, masha Allah. Alayhi salatu wassalam, idan zai yi alwala, mutum in yana gidansa zai bukaci ya alwala. In za ka yi alwala ka fara da bismillah. La udu liman lam yazkur ismallah, babu alwala ga wanda bai ambaci Allah ba. Idan alayhi salatu wassalam ya gama alwalansa kaf, yana daga wannan yatsansa ɗin nan babba wanda ake ce masa as-sababa, sunansa kenan. Zai ce ashhadu an la ilaha illallah, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Sayyidina Usman bin Affan. Ashhadu an la ilaha illallah so uku. Annabi zai ce Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Sannan annabi zai tashi a inda yayi alwala. Kai ma da ka zo alwala sai kai abin da annabi yayi, da kai kai koyi da annabi, me sunanka anan?
Ahlus sunna.
Ahlus sunna, masha Allah. Alayhi salatu wassalamu, a gidanka in ka gama alwala kana buƙatar ka tafi masallaci ko?
Na'am.
To idan ka tsaya kai nafila biyu a gidanka kafin ka tafi masallaci, sunnar annabi ne, kai koyi da annabi. In za ka tafi masallaci, kai amfani da yadda annabi ya koyar. Annabi in zai tafi masallaci ba haka yana surutu kamar yadda wasu in suna tafiya masallacin juma'a ko kam salawat suna surutu suna tafiya, ba haka annabi yayi ba. Baya daga cikin sunnar annabi. Annabi sunnarsa shine in zai tafi masallaci addu'a yake yi.
Na'am.
اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا ومن ورائي نورا ومن أمامي نورا ومن فوقي نورا ومن تاتي نورا واجعلني نورا وزدني نورا وزدني نورا. Wannan shine addu'ar annabi in zai tafi masallaci akan hanya yana yi. Kai ma da ka tashi zuwa masallaci ko sallar juma'a ko khamsu salawat ko tahajjud zaka tafi ko yaya ne kana tafiya masallaci, sai kai wannan addu'ar. Da wa kai koyi?
Annabi Muhammad.
Da wa kai koyi?
Annabi.
Da annabi kai koyi. Da kai koyi da annabi, me sunanka? Ahlus sunna. To da haka ake zama Ahlus sunna. Annabi in zai shiga masallaci baya shiga da kafan hagu. Duk masallaci in annabi zai shiga da kafan dama yake shiga. In zai shiga kuma a bakin ƙofar masallacin zai ce Allahumma iftah li abwaaba rahmatik, ya Allah ka buɗa mun kofofin rahamarka. Zai shiga masallaci.
Kai ma da zaka shiga masallaci sai ka shiga da kafan dama, ka faɗi wannan addu'ar, me sunanka? Ahlus sunna, saboda kai koyi da manzon Allah. Annabi in ya shiga masallaci, kafin liman ya zo yana tahiyatul masjid, zai raka'a biyu. Kai ma da ka zo sai kai raka'a biyu. Da wa kai koyi? Da annabi kai koyi. Da kai koyi da annabi, me sunanka?
Ahlus sunna.
Ahlus sunna. Alayhi salatu wassalamu, idan shine liman, a yayin da shine liman yana yin sallah, in ya ce Allahu akbar, mamu gaba ɗaya suka ce Allahu akbar, ba zai fara karatun sallah ba, zai yi addu'a, zai ce Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Sannan in yayi wannan addu'an zai fara sura, zai fara da Fatiha, zai karanta ma tayassara min al-Qur'an, abin da ya sawwaka, saboda baya jan sura da yawa domin ya ba mutane wahala. Ina fata an gane. Alayhi salatu wassalamu idan yayi ruku'unsa, lam yushakhis nafsahu wa lam yusawwibuhu ra'sahu wa lam yusawwibuhu, baya sun koyar da kansa a yayin da ya ruku ya kalli kasa, kuma baya kallon sama, walakin baina zalika, yana kallon tsakiya haka a ruku'unsa. In ya dago, in ya ce rabbana walakal hamdu, zai ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Ina fata an gane.
Na'am.
La mani'a lima ataita wala mu'ti lima manata wala yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Ina fata an gane. Yana yin waɗannan addu'o'in da addu'a mafiya yawa da yawa yana yi, yana caccanza addu'a a wannan sallan da wancan sallan. Ina fata an gane.
Na'am.
Idan ya tafi sujada, alayhi salatu wassalam, a cikin sujadarsa in ya gama addu'o'insa, domin a sujada ya ce ku yi addu'a da yawa, akrabu ma yakunu abdu min rabbihi wa huwa sajid fa aksiru du'a, ku yawaita addu'a. Idan ya gama sujadarsa, in yayi addu'a a ciki, in ya dago kansa kafin ya kara yin wani sujada, akwai addu'a baina sajdataini, zai ce Allahumma ighfirli warhamni wahdini. Ina fata an gane, wa afini. Zai tafi sujada. Idan ya tafi sujada, in ya dago, wannan zaman da ake yi kafin a sake dagowa, ina fata an gane, jalsatul istira, manzon Allah baya yin sa. Alayhi salatu wassalam zai dago, a haka zai sallarsa. In ya gama sallarsa, alayhi salatu wassalam, in ya idar da sallah, idan ya idar da sallarsa, zai zauna a inda ya sallama, zai yi ta yin addu'a har kowa sai ya fita masallacin.
Na'am.
Ba irin limaman zamanin nan ba masu cewa mu ne Ahlus sunna, ana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, wup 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 wup, an fita ba addu'a. Ba irin wannan ba. Alayhi salatu wasalam zama yake yana addu'a, mutane ma suna zama suna addu'a har a gaji da jiransa kafin ya gama addu'arsa. In zai fita a masallaci kuma da kafan dama yake sake fita, zai ce Allahumma inni as'aluka min fadlika, sannan zai kama hanya ya tafi gidansa. Ina fata an gane.
Na'am.
In ku ya tafi ziyara ne, ko kuma daga wani kasuwa ya fito, ko kuma daga wajen da'awa, ina fata an gane, ya dawo gida, in ya gama hutawansa zai kirawo matansa su gaisa da shi.
Na'am.
Ya tambaye su wasu bukatun da suke da nema.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
In zai fita daga gidansa zai ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya ya rabbal alamin. Duk waɗannan in kai koyi da waye?
Annabi Muhammad.
Kai koyi da Annabi Muhammad ne. In ya zo kwanciya, ba haka kawai zai kwanta akan a shimfiɗa ba, a'a, akwai koyi da annabi wajen kwanciya a shimfiɗa.
Na'am.
Daga nan ne zaka zama Ahlus sunna a kan shimfiɗar kama. Alayhi salatu wassalam in ya zo kwanciya ta hannun dama yake kwanciya, amma kafin ya kwanta ya jima a kaffaihi, yana hada hannayensa, summa nafasa fihi ma, zace tuf, tofi. Kai da kana ganin tofi ba kyau, annabi yana tofi. Tuf, me zai toba? Kul huwallahu kafa uku, falaki uku, nasi uku, sai ya shafa jikinsa. In zai kwanta, zai kwanta da kafansa a hannunsa na dama. Ina fata an gane.
Na'am.
In ya gaji da hannun daman, kafin ya kwanta kuma yana yin addu'o'i da dama, yana karanta ayatul kursi, yana karanta amanar rasulu, yana karanta law anzalna, yana karanta inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi, har ya zuwa ga ƙarshen sura. Ina fata an gane.
Na'am.
Yana karanta kul ya ayyuhal kafirun, yana abubuwa da yawa yake karantawa. Ina fata an gane. Wannan kaɗan daga ciki muka lissafa muku.
Na'am.
Sai kwanta ta hannunsa ta dama. Kai ma sai ka zo kai addu'o'in, kai koyi da irin kwanciyarsa ta hannun dama, kai ma kai a wannan lokacin me sunanka? Ahlus sunna wajen kwanciya. Annabi in zai juya daga hannunsa ta dama zuwa hannun hagu, ba haka kawai kana miƙa ka juya ba, haka ba ne. A'a, annabi yana addu'a, addu'a takallub fil laili, Addu'ar jujjuyawa a cikin bacci, yana cewa la ilaha illallah al-wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizul Ghaffar, sannan zai juya hannun hagu. Alayhi salatu wassalamu haka idan ya tashi a baccinsa, ba da hamma yadda kake tashi a gari ya waye ne, ba haka ba ne, ba haka annabi yake ba. Yana tashi daga bacci, abin da zai faɗa shine alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka annabi zai faɗa a cikin baccin bayan ya tashi a bacci. Kai ma ka tashi a bacci, sai kai irin wannan addu'o'i, kai koyi da annabi. Me sunanka?
Ahlus sunna.
Ahlus sunna. Daga nan ake zama Ahlus sunna. Kaga already a cikin gida abubuwan da yake faruwa a yau da gobe, abubuwan da yake faruwa, ina fata an gane. In zai ci abinci da hannun dama da yatsu uku, bai taba ci da cokali ba annabi Muhammad.
Sallallahu
Da yatsu uku. Kaga already wanda suke cewa duk abin da annabi bai ba haramun ne, kana ci da cokali, aje shi annabi bai taba ci ba. Inda duk abin da ya ba, duk abin da bai ba haramun ne, kana ci da cokali. Har ma cokalin ma mai yatsu kana da shi, mara yatsu kana da shi, katon cokali kana da shi, ƙaramin cokali kana da shi, na karkada madara kana da shi, na shan romo kana da shi, na cin abinci, na taliya kana da shi. Babu a gidan annabi? Ka ajiye a gefe mai cewa duk abin da annabi bai yi ba bid'a ne, ba kyau. Rainin hankalin nan ya isa haka ai. An yi wa musulmai wasa da hankalinsu da yawa. Annabi yana cin abinci ne da yatsa uku. To ka ji jama'a, ka je ka karanta shama'il na annabi sallallahu alaihi wasallam, da yatsa uku yake cin abinci. Waɗannan yatsu uku, wannan yatsan al-ibham, as-sababa, al-usta, yatsu ukun nan da su yake cin abinci. Yawan cin abincinsa kuma baya wuce loma uku huɗu, a ya gama yawa loma biyar ya ƙoshi. Kai cikin kaman dum, wai Ahlus sunna dan Ahlus sunnar wallam. Ka ci farfesu na kifi, ka ci na ka sha alewa, ka sha coke, ka ci farfesun nama, ka ci kwai a cikin kwai, an kawo maka cincin ka ci, ka sha kunu, ka sha shayi, dum, kai ne Ahlus sunna wai. Ga wanda kana cewa kana koyi da shi da yatsa uku kuma baya wuce loma uku huɗu biyar, kuma kai ne kake cika baki kana cewa kai Ahlus sunna ne. Ina fata ana ganewa. Ta wajen cin abinci, waye zai yi dan Allah wannan sunnar yanzu? Kadan ne.
Zai wuya.
Hab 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 hab, baka ga yadda mutane suke cin abinci ba? Wallahi wani in ya cika abinci da hannunsa haka, wai ba ma da yatsun ba fa, wasu a tsakiyan hannunsu suke cin abincin ba, ta tsakiya haka.
Har za ka tsorata ma wallahi.
Al'umma yadda yunwa ya shiga jikinsu da suka lalace, suka bar ma koyi da annabi ta wajen cin abinci. Za a ga kumatun nan duk ya cika da abinci, mutum yana cin abinci, wai in ya gama wai shine Ahlus sunna. Ka taba ganin kumatun wani annabi ya tashi yana cin abincin wam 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 haka? Baya, ba sa yi. Shan ruwan manzon Allah sallallahu alaihi, kai koyi da shi ta wajen shan ruwa. Alaihi salatu wassalamu, Sayyidina Ali ya ce alaihi salatu wassalamu a zaune yake shan ruwa. Kana tafiya kana shan fiya wata, kana shan faro, kana tafiya a tsaye, kana cewa kana koyi da manzon Allah. In an yi magana ka ce kai Ahlus sunna ne. A zaune ko da ya ake ciki, in zai sha ruwa zai zauna ne.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallama yana girmama ruwan. Kuma in zai sha ruwa, wani yana shan ruwa zaka ji a kusa da shi kwat kwat, a ba dai annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tsotsar ruwan yake yi. In ya dan sha sai ya ba wani. Sallallahu alaihi wasallama. Kaga cin abincinsa, shan ruwansa, idan kai koyi da shi a irin waɗannan mu'amalat kuma yana nan da yawa. Ina fata an gane. Addu'o'in da ya yi su yana da yawa. Husnul khuluq, yadda ya koya mutane kyakkyawar mu'amala yana da yawa. To daga nan ne ake zama Ahlus sunna, ba kawai ka je ka haɗa kai da waɗansu mutane, ku tsani wasu mutane, ku nuna kanku, ku ce ko ne Ahlus sunna. Ina fata an gane. Ku yi da'awa, ku ce mu ɗin nan mu ne, abin da annabi ya yi muka tsaya a kai. Wallahi ba ku tsaya a kai ba. A masallaci ka sha bamban da masallacinka da na manzon Allah, akwai bambanci. A karantarwarka da irin ta annabi akwai bambanci. A gidanka, a cikin abincin da kake ci akwai bambanci da irin yadda annabi ya ci abinci a gidansa da iyalansa. Ba kai koyi ba ta nan. Ta wajen sa tufafi ba kai koyi da manzon Allah ba. Kullum ka ringa yawo da jallabiya a magani, kullum ka ringa yawo da farin kaya da kore. Annabi ya yi amfani da farin kore da abin ne, rawani kuma ya yi amfani da shi, bai yi amfani da huluna ba. Ina fata an gane.
Rawani, mafi yawa rawani yake yi, jan rawani, farin rawani, baƙin rawani, ina fata an gane.
Na'am.
Da koren rawani mafi yawa, alayhi salatu wassalamu. Ka karanta shama'il ɗin manzon Allah ka gani. Takalminsa ba irin naka ba ne. A Dubai ake kama takalmi, sai ka je Turki kake siya. Da fata aka yi masa takalminsa mai kyau, huffi wanda yake sawa. Wajen kwanciyarsa ba irin naka ba ne, katifa kake da shi a kowane gidanka, katifan ma biyu, wani ma katifan ma double kake da shi. Kana cewa kai Ahlus sunna ne. Alayhi salatu wassalam yana kwanciya akan taburmar kaba. Nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min al-layli hatta tawar'a. Nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala hasirin faqad asara fi janbihi. Gashi nan sahabbai suna gaya mana annabi ya kwanta akan tabarmar kaba, an kalli shatin tabarmar a hagarkarinsa. Katifa kake da shi, kafet ne a ɗakinka, tile ne a ɗakinka. Already kenan duk abin da annabi bai yi ba ba kyau. Already a gida kun sha bamban da manzon Allah. Kai ba Ahlus sunna ba ne ta wajen gida, ta wajen bayan gida kai ba Ahlus sunna ba ne, ba kai koyi da manzon Allah ba. Ruwan da kake alwala da shi akwai chemical a ciki. Rijiya zaka tona a gidanka, a nan ne za mu gane kai Ahlus sunna ne da gaske. Akwai chemical a ruwanka, wannan chemical din already zai yi wa alwalanka matsala ko zai yi wa rayuwarka matsala, baka sani ba, baka da wannan ilimin. Amma ka takura wa musulmai yan uwanka, kai ne Ahlus sunna, kai ne bumburin kuya. In tahajjud ya zo, sifika zaka kunna, kuna yin tahajjud, a tara mata fum. Inda matan ba sa zuwa ma wani ba zai fita sallan ba. Haka ne ko ba haka ba? Wasu masallatan kan ba su yi sallah ba inda ba matan. Da kai da wanda ya maulidi, uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya. Tahajjud ɗin nan manzon Allah bai yi ba, haka maulidi ma bai yi ba da kake faɗa, bai tabbata a sunna ba. To kai da mai tahajjud da mai maulidi duk ɗaya ne. Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Already afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Zaka yi imani da wani sashi ne ka bar wani sashi? Ba zai yi ba. Kai ne kace carbi ba kyau, bai tabbata a sunnar annabi ba, ka zagi masu ɗaukan carbi, sai aka ganka da karuwa ta tuba, wani roba kana dannawa ket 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 ket. In an yi magana ka ce kana ai addu'a kake yi. To shi wancan din ashar yake yi mai carbin? Kaga already akwai rainin hankali, akwai rashin hankali ma kuma a cikin wannan fatawoyin da wasu suke bayarwa. Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Kowane taro, in dai taron wato bai yi muwafaka da yadda suke so ba, sai za ga mutum taro in an ce akwai a gama na house shine a gaba, ku ne a gaba. In an ce akwai taron zagayen Kur'ani saboda Allah ya ba musulmai lafiya da zaman lafiya, ce bai tabbata sunna ba. Kaga already wannan akwai son, akwai bacin rai ga musulmai irin wannan iskanci, domin iskanci ne wannan, ba addini ba ne. Duk taro ka yadda ka tafi, amma abin da ya shafi addini sai ka ce a. Amma kai ne zaka ce akwai walimar sauka na yara 30, a tara mutane, a kawo rumfuna, a kawo sifiku, a yi kasidu, a karanta Kur'ani, a yi bayanai, exactly photocopy ɗin maulidi. Ba abin da ya hana shi da maulidi, ya raba shi da maulidi. Irin rumfan maulidi ne, irin bayanan maulidi ne, irin mutanen da suke zuwa maulidi ne, irin kujerun maulidi ne. Ina fata an gane. Already kawai kai ka ce saukan Kur'ani ne, wayan nan kawai sun ce dan annabi ne. Kai naka ma annabi bai ba, in wancan nasu annabi bai ba. Ina fata ana ganewa. To ina sunna a nan? Duk musulmi, shi yasa mun sha faɗa, duk musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah kada ya ware kansa a cikin sunnar Manzon Allah. Duk gidaje da kake gani a gine a anguwanni, a birnin musulmai, a wannan gidajen me ake aikatawa a ciki? Sunnar annabi ne. Aure aka yi aka ajiye su a gida. Aure ko shine babban sunnar Manzon Allah. Tabbaka sunnar ma a nan yake faruwa. Ina fata ana ganewa. Duk abu na alkhairi sai wani kawai ya fito ya ce muku wai wannan bai tabbata ba, sai ku bari. Kar ku yadda da wannan. Ku waye jama'a, ku waye, wallahi ku waye, ku waye fa sosai fa. Yawwa, ku waye. Don haka in dai za a biya wayancan, to kaga irin su Jami'ar Rasul nan duk rusa za a yi, a je a nemi azara a zo a rufa. Muna huɗu ba ma wani lokaci muna karatu, ruwa yana zuwa yana jika mu. Haka ne a wancan zamanin, sai mu koma irin wancan zamanin. Za su iya kowa ya nemi doki a gidansa ya aje, a bar motoci irin dan jib din da ake hawa malamai ake ba su nan duk a daina. In za a ba malami sai dai a ba shi jaki ko raƙumi. Za su yadda? Masu cewa su ne Ahlus sunna za su yadda?
Dan kasassain ba, ba za su yadda ba. To ya me yasa za ku raina mutane hankali? Dan me yasa kuke raba kan mutane? Kun sani, wallahi na rantse da Allah sun sani, kowa ya sani, wallahi duk musulmi Ahlus sunna ne. Allah.
Gaskiya ne.
To dan me yasa malamai suke raba kan mutane? Ku ƙyale, ku aje wani ɓangare a ce wai iya su ne Ahlus sunna. Ta ina? Ta ina zai shiga kan musulmai wannan abu? Gashi dai na karantar da ku kaɗan daga cikin shama'il na manzon Allah da akhlaq na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In zai shiga gida ga yanda yake, in zai kwanta ga yanda yake, in zai tashi ga yanda yake, in zai ci abinci ga yanda yake. To wannan in zai ci abincin fa da bismillah yake farawa. Idan annabi ya ce in kun manta ba ku fara da bismillah ba, kuka tuna ba ku ce bismillah ba, saboda kar ku ci da shaidan, sai ku ce bismillah fi awwali wa akhiri, a farko na da a ƙarshe na na faɗi bismillah, ya wadatar. Annabi in ya gama cin abinci zai haka da hannunsa, ina fata an gane, zai cuɗanya hannun haka, sannan zai ce alhamdulillahi allazi at'amani hadha wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwata. Na gode wa Allah wanda ya ciyar da ni wannan abincin ba da ƙarfi na ba, ba da dabara na ba, ya arzuta ni na ci. Ina fata an gane.
Na'am.
Kai kana faɗa ne, kana cewa kai Ahlus sunna, wani Ahlus sunna ma ya san da wannan abubuwan ne? Sai ba mun faɗa ba tukuna wani yake sani ba. Ku zo ku dame mu kuma bayan karatu muka yi, wasu tun suna da gajeren wando suna yawo muka gama wannan karatun mu. Wasu ba su san ma me ya aka yi muka yi karatun ba. Babu sunnar annabin da na rantse da Allah ba mu karanta shi ba, ba mu san shi ba, babu shi. In akwai wani ya ce mana gashi kaza ne. Babu kuma sunnan da ba ma yin sa. Duk abin da na faɗa wallahi muna yi. Duk abin da na faɗan nan wallahi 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 muna yi. To ya zaka ce mun ni ba Ahlus sunna ba ne? Ta yaya zaka fidda ni a cikin sunnar Manzon Allah? Ta yaya zaka fidda almajirai na a cikin sunnar annabi? Ta yaya zaka fidda masoya na a cikin sunnar annabi? Ta yaya zaka fidda, ina fata an gane, jama'a ta a cikin sunnar annabi? Dan mutum ya sha rubutu shine yayi bid'a ya zama Ahlus sunna, bai koyi da manzon Allah ba kenan. Da kaje ke musu aka rubuta maka fa, da aka yi ma da aka rubuta maka maganin ma akwai na rana, akwai na yamma, akwai na dare, kana shafa. Waye koyar da kai wannan? Ba neman lafiyan ka kai ba? To ina ga wanda ya rubutu ya shafa ayan Allah, wa nunazzilu minal qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Ibnu Taymiyya a cikin Zadul Ma'ad, Ibnu Qayyim ba ya kawo ba, mutum in yana habo in aka kawo shi wajen Ibnu Taymiyya zai kama goshinsa ya rubuta kullu ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ayan nan ya ɗauka yana rubuta a goshin mutum, sai mutum kuma ya kuɓuta daga habon. Baka karanta ka gani ba ne? Idan mutum yana zazzaɓi in aka kawo shi wajen Ibnu Taymiyya zai nemo farin takarda uku sai ya rubuta bismillah kallat, bismillah marrat, bismillah farrat. Zai nannaɗa shi kamar laya, zai ce ka tafi da shi kullum ka ringa haɗiya ɗaɗɗaya da ruwa. Baka karanta ka gani ba ne? A cikin Zadul Ma'ad baka gani ba ne? Mace in ta zo haihuwa ta kasa haihuwa, ayoyin da ake rubuta mata a cikin daro, baka karanta Zadul Ma'ad ka gani ba? Sai mutum ya zo ya samu musulmai a tsakiyar garinsu suna ibadarsu, sun yarda da Allahnsu, sun yarda da Annabi Muhammad, sun yarda da girman malamansu da kadarin malamansu, suna bin fatawoyi masu kyau, suna zaune da kowa lafiya. Sai a zo musu da sunan sunna, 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 a raba kan mutane. Waye ba Ahlus sunna ba?
Gaskiya ne.
Kowa dan Ahlus sunna ne. Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Ba da da'awa ake so. Kai, tambayan yayi nisa ko?
Makara
A diga na dai daga cikin bayani akan sunna kaɗan kenan ba.
Alhamdulillah. Allah ya saka
Amin, akramakumullah. Bismillah, a shiga karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة.
Na'am.
فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Na'am.
أولئك الذين هدى الله فبهديه مقتدي. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكر للعالمين.
Na'am.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ula'ika allazina atainahumul kitaba, a nan muka tashi ko?
Na'am.
Labarin Annabi Ibrahim alaihi salam da jikokinsa da tattaba kunnensa da Allah ya ba mu.
Na'am.
Dama daga bayan ya ba da labarin ya ce, Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Sai ce ula'ika, waɗannan mutanen da muka ba da labarin su, annabawan nan gaba ɗaya, atainahumul kitaba, Allah ya ce mun ba su littattafai.
Na'am.
Daga cikin su Allah ya ba wa Annabi Dawuda Zabura, wa ataina Dawuda zabura. Allah ya ba wa Annabi Isa alaihi salam Injila, ina fata an gane. Allah ya ba wa Annabi Musa at-Taura. Allah ya ba wa Annabi Ibrahim da ‘'ya'yansa wasu littattafai, kamar yadda Allah ya ce suhufi Ibrahima. Allah ya ba su takardu guda 114, ina fata an gane. Duk littattafan da Allah ya saukar, babu littafi mai daraja sama da Qur'ani.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Kowane littafi saukakke ne a gurin Allah, kuma Allah ya ba da umarnin hukuncinsa ga wannan annabin da sauran annabawa su bi. Amma duk littafin da ka ji na Annabi Ibrahim da jikokinsa, da wanda aka ba wa Annabi Adam da jikokinsa, da irin su Attaura, su Injila, su Zabura, duka jumlatan wahidatan, lokaci guda Allah ya saukar da su.
Na'am.
Amma shi Qur'ani Allah bai saukar da shi jumlatan wahidatan ba, sai lokacin da wani abu ya faru na waqi'a, wani abu ya faru, sai Allah ya saukar da aya ɗaya ko aya biyu ko sura ɗaya ta sauka. Ina fata an gane.
Na'am.
A haka aka saukar da Qur'ani a min babil waqa'iq. In wani abu ya faru sai Allah ya saukar da aya. Ina fata ana ganewa.
Na'am.
A haka aka saukar da Qur'ani gaba ɗaya. Ita Qur'ani, shi Qur'ani gaba ɗayansa dama yana cikin Lauhul Mahfuz. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, ay fi lauhil mahfuz, yana cikin Lauhul Mahfuz. To da a jumlance din, jumlatan wahidatan, gaba ɗayansa yana cikin Lauhul Mahfuz.
Na'am.
Sai Allah ya saukar da shi jumlatan wahidatan, sauka na farko daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Daga Baitul Izza zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a aya aya, sura sura, haka aka saukar. Shekaru 23 ana saukar da Qur'ani.
Na'am.
A cikin shekaru 23. Shi yasa ina mamakin wanda zai fassara Qur'ani a cikin shekara 2 har ya gama saukan Qur'ani. Wa idh qala Ibrahimu li abihi, sannan Ibrahim ya guljin ladin a zuwa yama, shikenan sai a sauke Qur'ani. Babu yadda za yi Qur'ani ya fassaru fahimta kamila, a kawo nassoshin Qur'anin da asbabun nuzul ɗin ka karanta shi, da hadisan da yake fassara Qur'ani ka riƙe shi a kanka, ka zo ka fassara shi, kuma a cikin shekara 2 ka sauke Qur'ani a fassara, baka isa ba.
Gaskiya.
Shekaru 23 ana saukar da Qur'ani, kai kuma a shekara 2, 3 ka gama sauke fassara shi. A Ramadan ne ko Ramadan ake sauke Qur'ani? Eh, duk da haka bai yi bayi. Yanzu mu da muka fara tafsiri yau shekara nawa a rama?
16.
Shekara 16 muna tafsiri.
Eh.
Izu nawa muka yi?
Izu 14.
Izu goma sha 13 ne, inna masabilu ne ai.
13 ne ma. Na'am. Yastajibu.
Inna ma yastajibu.
13.
To izu 13 nan gaba ɗaya a cikin shekaru nawa?
16.
A shekaru 16 muka yi izu sha
13.
13.
Ko izu ɗaɗɗaya ba a samu.
Kaga ko izu ɗaɗɗaya ba ma samu. Wannan ma fa wani lokaci ku kuke takura mana, sai mu ce a ce ai sha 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 ɗin nan.
Manyan ne suke magana garma.
Eh, kai ka san lokacin da muka fara tafsiri ai.
Na'am, makarama kallah.
Wallahi da muka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kwana 6 muka yi muna fasara shi.
Sosai.
Muna kawo dalilai akan a'udhu. Da muka shiga bismillahir rahmanir rahim, a lokacin da muna yin tafsirin asuba ne.
Asuba ne.
Kwana 9 muka yi akan bismillahir rahmanir rahim.
2009 ne, akrama kallah.
2009 ne ba?
Na'am.
To yanzu ka duba, amma sai mutum ya zo shashashasha ya fasara ya tafi. Wai duk ƙoƙarin nan da kake yi, wani da yanzu ne a shekaru 4n nan ne shi ya dan samu wa ilimin karatun, shine zai zo ya jayayya da kai kuma.
Wallahi.
Shine wani ya kira ni ya ce an ba da fatawa akan safan Kafa. Amma ai ba kawo dalilai ba. Nace ayan Qur'ani da muka kawo fa, akwai dalilin da ya wuce aya?
Gaskiya.
Allah ya ce ku wanke kafan ku, wani ya ce ku shafa safa.
Babu.
A ai baka kawo bayanai na su malamai, su Imam Malik sun ce kaza, Imam Shafi. Nace aya, in aka ce aya, Ai babu maganan wani.
Ba maganar su. Ba maganar su.
Fada'a kulla qawlin inda qaulillahi.
Duna kawai. Duna.
Ina fata an gane, in akwai zancen Allah ko akwai zancen Annabi, ana barin zancen komai. Su Imam Malik, Shafi'i, Hanafi, Hanbali istinbat suka yi. Ina fata an gane. Lokacin da muka karanta su Iziyan nan, wallahi na karanta Iziya da risalan nan ya kai shekara 9.
Allahu akbar.
Babu hukuncin da ba mu sani ba. Ga Imam yana zaune, Imam kan risalan karantarwa yake yi yanzu haka ma da Iziyan.
Gaskiya ne.
Ka gani, Imam, muna ma barka da zuwa, ban ma barka da zuwa ba ma. Imam Gwani Modu Durkwari mujahidi ne guda daga masu tafsiri. Ina ganin zan sauka ma in bashi ya ba mu kalma ɗaya, biyu, uku. Ulaika, Allah ta'ala ya ce, allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littattafai, su annabawan nan, wal hukuma, sannan Allah ya ce muka ba su hukuncin wannan littafin, wan nubuwata, muka ba su annabci. Fa in yakfur biha haulai, Wannan ba da annabawan ake ba kuma.
Samu shi wannan.
Wannan gabar, fa in yakfur biha haulai, duk wanda ya kafircewa waɗannan littattafan da muka saukar, ya kafircewa zantuttukan annabawan, faqad wakkalna biha, Allah ya ce za mu wakilta waɗansu mutane, kauman, waɗansu jama'a, laisu biha bikafirina, waɗanda ba za su kafirce wa littattafan ba, wanda ba za su kafirce wa zantuttukan annabawan ba. Ka gani wannan, Allah ta'ala yana gaya mana akan annabawa ne da mabiya. Idan ku mabiya kuka ce ba za ku bi littafi ba, ba za ku bi annabi ba akan bayanansa, akan hukuncin da Allah ya bashi, Allah ya ce faqad wakkalna biha, za mu wakilta wasu kauman jama'a, laisu biha bikafirin, waɗanda ba za su kafircewa littafin ba. Ina fata an gane. Ula'ika, Allah ta'ala ya ce waɗannan mun shiryar da su, allazina hadahu Allah, waɗanda Allah ya shiryar da su da shiryarsa, fa bihudahum iqtadi, Allah ta'ala ya ce da shiryar su kai ma kai koyi. Yana ga ya Annabi Muhammad. Kul, ka ce musu ya Rasulullah, waɗanda suke tare da kai, la as'alukum alaihi ajran, bana neman wani sakamako a gurinku, in huwa illa zikrul lil alamin, kawai ku bi littafin nan Qur'ani, domin ambato ne daga Allah ta'ala. Ina fata an gane. Allah ne yake tunatar da ku ku bi Qur'ani. Wa ma kadarullah, in Allah ya kai mu sai mu tashi daga shi gobe.
Allah ya kai mu.
Imam, muna maka barka da zuwa cikin Jami'ur Rasul, wannan masallacin ka ne. Imam yana mana ƙoƙari sosai. Kwanan nan ma ka je ka dan yi wa mutanen gidan rediyon nan, ka dan ja musu kunne, na samu labari suna yanke mana karatu. Imam yana yin tafsirinsa a Bulaburin, kuma limamin Juma'a ne, kuma masoyin Annabi ne. Kana ganinsa kuma kaga Ahlus Sunna, ya kaga walwalan sunna a jikinsa. Amma mutum a tirnike wai ya ce shi Ahlus Sunna ne, ransa a bace kuma ba murmushi. Ina mamaki wanda suna cewa su Ahlus, ka sake fuskanka, amma kamar ana yaƙi. Mutum ka gan shi kamar ana yaƙi, fuskarsa ba annuri, yana jin haushin ma musulman. A yin Ahlus Sunnar wallan ta ina, ta wane kamar sakin fuska sunna ne na Annabi Muhammad. Ina fata ana ganewa. Amma kullum gum rum gum rum, kamar zaka cinye mutane. Zaka hana masu sallah ne sallar su? Zaka hana masu zikiri ne zikirin su? Zaka hana masu wazifa ne wazifar su? Zaka hana riƙe carbi ne a Borno? Zaka hana karatun allo ne a Borno? Ba zai yi ba. Ka saki fuskarka, ka shiga cikin jama'a, nema abincinka yaro, nema abinci. A wasan maburi da maro sadin bukin yakkin yar masu ya zikcin. Ku zo mu ba ku ayoyi ku karanta ku samu arziki kunki. Wallahi wannan ayan da muka cire muka ba ku na jalabi da wani yaro ya fito a ina ne, a Chadi ne ko menene, yana cewa ba abin da muke yi in ba ba da lakani ba. Yanzu duk karatun nan da muka yi, duk hujjojin da muke kawo, shi bai gani ba. To mu ma muna da yaran da za mu sa su rama mana. Ina fata an gane. Wa in uttum udna, in kuka kuma za mu kuma yi. Ba na taba mutane, ina fata an gane. Amma in raddi ne, ba wanda ya kai ni duk garin nan wallahi. Masu raddin ma ni tsoro na suke ji, saboda in na yi raddi ɗaya fa ba kyau fa, raddin mu ba kyau fa. Shi yasa a azumin nan muka ce mu tsaya mu nemi lada a gurin Allah.
Akwai manyan mu, ga su bayan muna jin kunyan su, ga baban mu Alayu ba, ga su sai na Gwani Husaini, malamai ga su nan muna tare da su da yawa, ga su sai na Gwaimaina, ga honorable, muna jin kunyanka. Ai in ba dan wannan ba, a raddi akwai wanda ya kai mu ne? Ni ne har za a yi min raddi wai ban rama ba? Ga yawa Allah waye. Wallahi azumi ne. Muna neman lada a gurin Allah, masu yin raddin ma muna yi musu nasiha su daina, ba kyau. In azumi ya wuce, in ka je social media ka biya girla ne yawon. Kai ihunka, in mun yi mu ma mu yi ihu, amma a azumi a masallaci ga Qur'ani kuma kana zagin musulmai, mai amfanin sa?
Ba karanta Qur'ani ma daidai ba.
Eh?
Ba ta Qur'ani ma.
To akwai mai Qur'ani ne a cikin su?
Babu wani.
Lokacin da muka sha wahala mu muka karanta Qur'anin su suna ina? To Imam, za mu baka ka dan mana bayani ko minti 5 haka, duk da lokaci yayi ko?
Na'am abu.
Saura minti 5.
To ran minti 5, to a ba Imam minti 5 yayi mana bayani. Bismillah, Imam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الأبرار ومن سلك نهجهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. ‘Yan uwanmu matasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dama dukkan gwagwarmayarmu ba ma yin wa'azi ga waɗanda suke manya, manya duk suna da ilimi. Mu a fahimtar mu, idan mutum aka haife shi a Borno har ya kai shekara 50, 60 bai yi ilimi ba, to ba a Borno aka haife shi ba. Muna tunatar da ku ƴan uwanmu matasa, muke tunatarwa. Addinin Musulunci ta ƙunshi abubuwa guda uku ko guda biyar, amma guda uku nan shine yanzu muke da haja a kai. Abu na farko, an raba mu da biyayya da ɗa'a. Kuma biyayya da ɗa'a wannan shine addini. Yanzu malam ya karanta aya, nukukan da ya karanta na ƙarshe ya koya mana biyayya da ɗa'a ne. Annabi Ibrahim alaihi salam da dukkan annabawan da yanzu malam ya karanta su ba su kai manzon Allah ba, amma aka ce wa manzon Allah kai koyi da shiryar da aka yi musu. Dan me yasa? Ana koya mana ne bin na gaba. Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ittabi, yake cewa fattabi millata Ibrahim hanifa, ka bi tafarkin Annabi Ibrahim. Ai Annabi Ibrahim ba shi da tafarkin da za a ce annabi ya bi shi, amma ana koya mana ladabi ne. Wannan ya kamata mu san da shi. Abu na biyu, riko da tafarkin magabatanmu na ƙwarai, domin riko da tafarkin na magabata shine abin da ɗan gidan Annabi Yaƙubu, ‘ya'yan Annabi Yaƙubu suka gaya ubansu: "Na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahid." Kaga duk da Allah ɗaya ne, dan a nuna ma bin na gaban a koya ba shi ya ce na'budu ilahaka. Ai ubangijin da Isma'ila ya Ishaqa ya bauta da Isma'ila ya bauta duk guda ɗaya ne, amma ka ce ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahid. Wannan gaba ɗaya dan a nuna mana cewa mutum baya bauta sai ta wajen wani yake koya. Ya kamata mu san wannan abubuwa guda biyu. Abu da zan faɗa na ƙarshe shine matasanmu ya zamanto kuna samun yakini akan abin da ya faru a baya. Duk wa'azi da yanzu gwani yake karantawa, ai bai karanta mana abin da yake a zamanin ne ya faru ba. Duk abin da aka faru zamanin Annabi Ibrahim, Annabi Musa, dan me yasa? Dan me yasa yake karantar da mu? Dan mu ya zamanto al-ibra bi umumi lafzi la bi usus sabab. Dai mu samu ilimi a ciki ne. To shi yasa yanzu gidan radiyon da jama'a duk ai ba su so mu ce abin da ya faru shekara 9, abin da ya faru shekara 10, kar mu faɗa. Wai faɗan wannan abubuwan wai tara rigima ce. To Qur'ani ne ya fara faɗa. Mu al'umma Annabi Muhammadu ne aka ba mu labarin Annabi Adamu, me haɗin mu da Annabi Adamu? Amma dan mu koyi ilimi cikin abin da ya faru Annabi Adamu. To mu ɗin nan da muke magana mun haifi ƴaƴa na cikin mu sun kai shekara 17. Kuma duk ɗan da ya zo an haife shi bayan shekara 20 ɗin nan bai san me ya lalata wannan ƙasan ba. Yana buƙatan a tunatar da shi abin da ya faru a wannan ƙasan. To wannan shi yasa muke tunatar da matasanmu da abin da ya faru, ku zamanto kuna ala basira, domin addinin Musulunci yana karanta da abubuwa guda uku, da al'ada da kuma biyayya. Addinin Musulunci da ya dawo bai kore al'ada ba. Duk al'adar da bai karo da addini ba ya kore shi. Imam Maliku da muke bin sa gaba ɗaya ce al'adatul baladu kas sunna ma la yukhalifu sunna. Duk abin da ka zo ka samu a gari ana al'adar su, muddin bai ci karo da sunna ba, kamar sunna yake. Idan mun karanta Muwatta Malik za ku gani fatawa nawa Imam Malik za tambaye shi, in ya tashi amsawa zai ce wa hadha ma adraktu alaihi ahlul ilmi fi baladina ko bi baladina. Zai ce abin da na samu malaman ilimi a garin mu. To garin nan garin ilimi ne, garin nan garin Alqur'ani ne, garin malamai ne. Abinda muka tadda malaman mu nan in dai babu kyau, Imamu Maliku ba zai yi istidlali da malaman zamanin sa ba.
Saboda haka mu ko malaman da muka tarar a garin nan, magabatanmu sun ishe mu mu yi istidlali da su, don ba mu yi zamani da annabi ba, mu yi zamani da sahabbin annabi ba. Abinda muka koya daga wajen su ne. Allah ta'ala yake cewa ittabi sabila man anaba ilai. A bai ce, Allah bai ce ka bi tafarki nawa ba, ya san shi nashi din, amma ya ce ka bi tafarkin wanda suka tattaru kansu suka zo gare ni. Saboda haka ku riƙe malaman ku hannu biyu, ku riƙe iyayen ku hannu biyu, ku tsaya inda magabatan ku suka tsaya. Rayuwar za ta yi daɗi idan muka tsaya akan inda manyan suka tsaya. Idan muka bi wannan shirme, to za mu ci shiga cikin shirme kamar yadda muke shiga yanzu cikin shirme. Fatan mu Allah ya ganar da mu da manyan mu da ƙananun mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, Allah ya saka, Allah ya saka.
Alhamdulillah.
Allah ya saka wa imamu. Kun ji dai bayani kaɗan mai amfani kuma. Bayani kaɗan fa amma mai amfani, da yake dama mai wa'azi ne, ya iya wa'azin. In yana wa'azi ni ma tsayuwa nake in ji shi, saboda ina jin daɗin wa'azinsa. To ƴan uwa, akwai waɗanda suna yin wa'azin dan Allah dama. Yanzu mu me interest namu a wa'azi? Babu, neman yardan Allah muke yi. Neman yardan Allah ne kaɗai, ba ruwanmu da komai. To don haka wayannan abubuwan da su imam suka gaya mana da sauran malamai abi shine zaman lafiyarmu.
Na'am.
Insha Allah imamu, za mu gayyace ka khatama ranar Asabar, za ka zo mana mu rufe addu'a da shi.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
An gayyace shi ma.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kowa da niyyarsa na alkhairi ya sa Fatiha kafa uku kamar yadda aka saba. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.